Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shirin Mu Leƙa Mu Gani TV, ‘yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar, barkanmu da wannan safiya, barkanmu da wannan lokaci da kowa ya samu kanshi a cikin lokacin da inda yake. Al'ummar mu ta Nijar, muna roƙo ga Allah duk inda suke rayuwa a duniya, al'ummar mu na Nijar na gari waɗanda ba su yi ma ƙasar mu maƙarƙashiya, Allah kai musu buɗi, Allah ka raba su da sharrin masu sharri, Allah ka kare su ga mazaunar su duk inda suka samu kansu. Al'ummar mu da suke cikin gida kuma can Nijar, Ubangiji Allah ka ƙara musu ɗaukaka da kuma baiwa, ka ƙara buɗa musu, ka kare mana ƙasar mu gabar da yamma, kudu da arewacin ta, samaniyar ta da ƙasar ta. Allah mun roƙe ka ya rabbul alamin, Allah kai kace a roƙe ka. Muna ma ƙasar mu kyakkyawan fata da kuma fatan alkhairi. Muna ma shugabannin mu kyakkyawan fata da kuma fatan alheri ƙarƙashin jagorancin General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani da zaratan sojojin mu da suke tare da shi masu amana, ɗiyan Nijar masu kuma alƙawari da cikawa. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da shigowa cikin wannan sabon shiri. To muna maka godiya Allah, Allah kai kace a roƙe ka, mun ƙara roƙo gare ka ka sauko mana da damana mai albarka, ka sanya kuma ƙasar mu ta shiga cikin wadata wadda dukkan al'ummar Nijar za su samu ƙaruwa a cikin ta. Ya Allah ka haɗa da mu. Ubangiji Allah, mu da muke zaune a cikin diaspora, Allah ka ba mu natsuwa, ka sanya mu kishin ƙasar mu, ka hana mu shiga abubuwan da ba su shahi al'ummar mu ba na alheri. Allah ka hana mu shiga abubuwan da ba su shahi al'ummar mu ba na alheri. ‘Yan uwa masu albarka, muna roƙo ga Allah, muna kuma ƙara kira ga al'ummar mu ta Nijar. ‘Yan uwa al'ummar Nijar, akwai wani abu da muke gani, wannan shaiɗanin shaiɗanu mai idanun kwalba, mai baki ruwa miyau na zuba, mai gashin bakin da ka tare mai yanzu zuban miyau, Abdulkadir Mai Dalili, yana ƙulle-ƙullen sheri iri-iri kulli yaumin. ‘Yan uwa al'ummar Nijar, ku a cikin Nijar, abu ba ku gan shi ba yau sai ka ji Mai Dalili ya zo ya yi shi. To mu yi hankali mu al'ummar Nijar. Kuma masu gaya mishi zantuttuka na cikin ƙasarmu na ƙarya domin shi ba mutane tsoro, al'ummar Nijar, ku sani ƙafar ku ba ta da wahala ko nisa da shiga cikin tarkon Nijar insha Allahu. Masu haɗa baki suna ɗauka suna tura Mai Dalili ƙarairakin da ake Nijar, wallahi ba ku da nisa, kuma za ku shiga hannu insha Allahu. A waje ma mutum ya ma Nijar shaidi ya shiga hannu, balle kana cikin ƙasa. Dan saboda abubuwan da yake ɗauka yana sakawa cikin Nijar ake tura mai su. Yanzu akwai wata sabuwar ƙarya da Mai Dalili ya yi. Shina tunanin shi, shi Mai Dalili mai idanun kwalba, wai zai iya sa sojojin Nijar su samu matsala tsakanin su. Wallahi baka isa ba, baka isa ba, kuma ba za ka kai ba. Kuma wanda suke tura ka suna rubuce-rubucen ƙarya suna tura maka sun yi kaɗan. Sojojinmu suna nan zaune lafiya garau suke, kuma suna kare ƙasarsu, kuma suna aiki hannu da hannu ya su ya su. Duk sherin da zaka ja ma shugabanninmu yana samun su ma kenan waɗannan sojojin. Duk addu'ar da kai yi kamar ka ce wai sojojinmu masu albarka FDS, Allah shi musu albarka. Wallahi wannan albarka sai ta fara da General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani kamin ta sauka kansu, don shine a shugaban ƙasa. Kai baka da ilimi, baka da kuma ƙwaƙwalwa, kwakwalwarka ta dabbobi ce, dabbobi irin wannan wanda suke zaune a cikin sahara, wanda ba su da inda suke samun ruwa sai an zo an kawo musu. To irin wannan ƙwaƙwalwar Allah baka. Ka bar uba, ka jefar da uba, kana zagin uba, wai kuma ka ce kana son ɗan shi. FDS ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abdulrahman Tchiani suke, General Darme, ko baka ji an ce General Darme ba. Ka dawo wai kana son ka haɗa wata husuma. Kuma sojin mu guda ɗaya babu wanda ya shiga wata zanga-zanga cewar a'a an tauye mai haƙƙi ko an yi mai kaza, babu shi. Tunda baka hi ɗan Nijar zama cikin Nijar ba, ko baka hi waɗannan da ke rubuta maka labaran ƙarya suna baka ba zamowa 'yan Nijar ba. Ka ce sojojin mu wai akwai wanda suke zanga-zanga, sojojin mu FDS, Allah shi muku kaza, sai albarkan nan da kake cewa da kake ce musu sai ta hau kan shugaban ƙasa kamin ta sauko a kansu, saboda su ne ɗiyan shi. Kuma wannan guri ba za ka cin mai ba. Kai ba ka tunani da shairi da ƙulle-ƙullen bala'i da tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya shirya ma Nijar. Ba ka tunani da wannan abun tare da ku kuma an kai wannan ƙulle-ƙullen. Abun da bai yi ba ku zo ku ce shi ya yi shi. Daga nesa an ka gano tahiyar Muhammad Bazoum. Mai Dalili mai idanun kwalba, in gaya maka. Tun Bazoum bai zaton zai zama shugaban ƙasa ba, akwai waɗanda sun ka gano shi, sun san shirye-shiryen da yake na sheri a cikin zuciyar shi, bai son shi hidda ka sani. To amma Allah ya ce bari mu kai ka ga kujerar ɗin mu ga me za ka yi. Da ya hau mi yayi, ya fara da cin amanar waɗanda sun ka ɗaure mai gindi sun ka ce ga wanda muke so. Amanar ta ci shi kuma shi da kanshi ya jawo wannan rumfar da ta rushe da shi ciki.
Wannan rumfar da ta sa an kai mai juyin mulki ta rushe da shi ciki, shi ya jawo ta da kanshi, saboda ya nuna hili da hili shi halin shi ne na jaki sha ruwa kashe yashi, sai ya kwandare ma dukkan abokan tahiya. A'a, shi ne shugaban ƙasa, ba wanda ya sai shi mai magana. Sai ku su mai dalili da kuka iya zuwa kuna kiɗa mai kalangun ne na ƙarya, kuna kiɗa mai kabli da ba'adi, kuna gaya mai ƙarya, kuma shi kuma shi na dariya, shi na jin daɗi. Shi kaɗai ne zai iya yin abin da wani bai yi ba. Ya yi gwargwadon rabon shi ya wuce. Cin amanar da kun kai ma Nijar da satar da kun kai ma Nijar, ba manta ta mu 'yan Nijar za mu yi ba, ko kuna zaton ba sani ba. Wai kullum ka ce a'a, an yi kaza, an yi almundahana, an wanci kalar da menene na Nijar. Ku da kun ka wanci kalar da dukiyar Nijar, petrol ɗin Nijar, kun so ku yadda kuke kamar kuna shan ruwa, ku ɗauke shi kuna ba wasu mutane. Allah mun gode maka. ‘Yan kishin ƙasa sun zo sun ɗauki ƙasa kuma suna ci gaba da mulki, kuma ƙasa na respire kamar yadda ka san mutum yana lumfashi in shi na cikin ƙoshin lahiya, haka Nijar take, ba abin da kuma zai samun ta. Sheri da kuma kake takama kullum ka rarraba da sunan cewa Nijar akwai matsala kaza, akwai matsala kaza, a kanun ku za shi kariya wannan sheri da kai da ‘yan baran dakkar suke nan zaune cikin ƙasa Nijar suna ɗauka suna tura maka. Sannu hankali ku sha kurumin ku masu haɗa baki da mai dalili ana ma Nijar ƙarya, ana zuwa kanku ba kuma da nisa ba insha Allah. Wallahi masu ɗauka abubuwa suna tura mai dalili, a gari kaza ga inda aka in ka ga dama duk gidan kowane gida ka samu wakili mai dalili wanda zai riƙa baka labari na ƙarya, wallahi gaba ɗayan ku sai kun shiga hannu insha Allah. Kai kana ganin ka gudu, su kuma suna nan suna sa kansu cikin tarkon da ba su iya hita. Wai mutane kuna zaune cikin ƙasa kuna ɗaukar labari na ƙarya, abun da bai yi ba a yi ba, wai ku ɗauki hoto wai ku ce gashi wai a'a wuri kaza an ka yi shi. Shi kuma da ya gadi ya tashi da rashin mutunci da rashin imani, sai shi ɗauko wani tashin hankalin da an kai cikin wata ƙasa, sai shi maida shi kamar baki baki haka yadda mutane ba za su gane ba. Wai sai ce ga nan sojojin Nijar sun yi kaza, sojojin Nijar sun yi kaza, sojojin Nijar an yi musu kaza, an kashe su kaza. Wata rana kai zaka mutuwa in dai kana ma sojojin mu mugun manufa, kai zaka samun kanka a mace wata rana insha Allah. Babu hanyar da zaka bi ka daɗaɗa ma 'yan Nijar mai dalili mai idanun kwalba, babu ta, babu ta, tunda ba wanda ka bari, baka bar tsoho ba, baka bar babba, baka bar yaro ba, baka bar kowa ba, samari baka bar kowa ba, kai kowa makiyinka ne a Nijar. Kullum mugun fata, duk inda ka zan kana ma ƙasa mugun fata, ai ka zama makiyi gare ta, ka zama makiyi ga kowa daga cikin ta. Baka da mutum guda wanda an na ƙwarai, kai sai mai barna. Duk waɗanda suke haɗa baki ana ɓata sunan ƙasar mu su ne an mutane na ƙwarai. Insha Allahu Allah zai nuna muku ranar, kuma ranar ai ba ɓoyuwa take ba, an ka ce sai dai waɗiya ta yi ƙarya, amma ita ranar da an kasa ba za ta yi ƙarya ba, ranar za ta bayyana. Da haka yan uwa masu albarka, al'ummar mu na Nijar, mu mai da hankali bisa ga ayyuka na gari da kuma ba da labari wanda an na gaskiya. Mutane su zo su hau cikin internet suna wani hizgar jiki, suna ƙaryace-ƙaryace bisa abin da alhali babu alama shi ma cikin ƙasar mu ta Nijar. Wai mutum na ganin shi yana nesa da Nijar, ina ai ƙasar ka in dai kai ɗan ƙasar ne, ƙasar ka ce. Kamar mai dalili da shike ba 'yan ƙasa ba ne shi, duk abin sun gana su ta faɗi, amma akwai ranar da ai haƙƙin ƙasar da suke ɓata ma suna za ta nemi wannan haƙƙin nata a kansu, ita ce Nijar. Don haka nan mai dalili, ka san abin da kake yi da abin da waɗanda ke baka wannan labarurrukan, da waɗanda a cikin ƙasa Nijar zaune da waɗanda suke can ƙasashen waje. Wallahi ba karnuka kuke wanki ba na tura a can, kuna ganin kuna takardu can kuna zaune cikin su kuna musu wankin karnukan su. Wallahi wata rana sai kun waye gari cikin Nijar. Bature surtout ma Faransawa, su intérêt su tsakanin su da mutum, amana su da mutum intérêt ne su. Bakin amana Faransa kenan da ƙasashe intérêt ne, in ba su samu ba su ba kai. Kuma radda kun kaga sun fara wata alaka mai daɗi da ƙasar ku, sai dai ku gaba kuma su da kansu za su miƙo ku ga ƙasar. Wannan haka take. Faransa ba ruwanta da wannan surutan da kuke ta yi, kuna can kuna ta aikata ma Nijar barna komai ku faɗi. Tarawa suke da abin ya taru an ka nuna musu ga kayan daɗin su, an bar su zo su yi kasuwanci, su saki hannayen jari, su zo su yi aiki, amma ba tare da cewar su za su jagorantar mana dukiyar mu ba. Ran nan za ku sani cewa Faransa ba diya ba ne. Ubangiji Allah ya sa ku gane. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala muna ƙara roƙo gare ka Allah. Allah muna ƙara roƙo gare ka, ka sauko ma ƙasar mu da ni'ima da kwanciyar hankali. Masu neman su tara ma ƙasar mu da hankali, Allah ka rigai mu gare su. Kuma al'ummar mu da suke zaune a tsakanin iyakokin ƙasashe maƙwabta, ku tashi tsaye, kaf ku zamo masu ba da labari zuwa ga 'yan ta'adda. Domin komai daren daɗewa, kai da kake ba da labari na ƙarya ga ɗan ta'adda, wallahi kai ka kwana ciki. Insha Allah za ka shiga hannun hukumar Nijar. Dan haka nan mu yi hankali, mu tashi tsaye mu kama mu kasan mu, mu zamo jami'an tsaron ta ko a ina muke, diaspora muke, cikin ƙasa muke, mu tashi tsaye mu kama mu shugabannin mu, Dafa musu. Allah ya ba mu nasara. Yan uwa masu albarka, a nan za mu dakata, sai kuma wani shiri na gaba insha Allah. Domin abin da ya dame mu shine muke magana akan shi ko da yaushe. Insha Allah kuma za mu samu nasara. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.